العليم من الشيطان الرجيم. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai, wadda ya mana ni'ima da haɗuwa ko kuma da kuke ganin mu a wannan lokaci, wadda ya shafi ni'imar da Allah maɗaukin sarki ya tanada a cikin wannan wata mai albarka, wato wata Ramadan, wata wadda yake Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana alkhairai da ke ciki iri-iri. Musamman maudu'inmu ya kamata mu ƙarfafa jama'a, mu ja hankalin kanmu da 'yan uwa. Kamar yadda aka sani, wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, assasawa Sheikh Ismail Idris bin Zakariya, wacce fadilatu Sheikh Ismail Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir ke jagoranta. Allah ya gafarta wa mu'assis, kuma Allah ya dafa wa shi shugaban majalisar malamai ta ƙasa da ƙasa, wadda yake ya jajirce, yake aikace-aikace don yaɗa addinin Musulunci a wannan ƙasa da makota. Allah ya ƙara ɗora mana akan daidai, Allah ya ji kan magabatansa. Muna addu'a ta musamman ga dukkan waɗanda suke dafawa addinin nan, Allah ka dafa musu da alkhairi. Yan uwa musulmai, falalan da Allah maɗaukin sarki ya sanya a cikin wata Ramadan duk tana ƙarƙashin aiki ne. Musulmi yakan yi aiki tukuru a wannan wata don samun rahama. Musamman musamman maudu'inmu ya kamata mu haska wa mutane akan abin da ya shafi ciyaswa. Wata Ramadan wata ne da Allah Maɗaukakin sarki ya zaɓa cikin watanni, ya sanya shi yake ninninka ayyuka a ciki. Hadisi daga Aba Huraira wadda Imam Muslim ya rawaito, an tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam dinarin da aka ciyar da shi wajen ɗaukaka addinin Allah, da dinarin da aka ciyar da shi wajen ‘yanta baiwa, da dinarin da aka ciyar da shi akan ciyar da miskini, da dinarin da aka ciyar da shi mutum ya ciyar da shi ga iyalansa, wanne ne a azamu ha ajaran? Aka tambayi ma'aiki sallallahu, wanne ne afdal? Aka tambayi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce azamu ha ajaran allazi anfaqtahu ala ahlik. Dinarin da ya fi cikin waɗannan dinarai da aka ciyar, wadda ya fi daraja, ya fi ɗaukaka, ya fi matsayi a wajen Allah da Allah zai biya bawa da shi, shine wadda ya ciyar da iyalansa. Ashe ciyar da iyalai, musamman a cikin wannan wata na Ramadan, a sama musu abin da za su ci mai kyau, abin da za su sha mai daɗi, su kai azuminsu cikin nutsuwa, su yi buɗe bakinsu cikin nutsuwa da abubuwa na ban sha'awa masu daɗi, to Allah yana ninninka lada a kai. Cikin wurare da Allah maɗaukin sarki ya kai ni wajen inda akan ɗan tura mu mu je mu gabatar da darussa cikin azumi, an taɓa kai ni wani gari wadda wani bawan Allah, Alhaji Abubakar, ya bani mamaki. Shi idan Sha'aban ya zo ƙarshe, sai ya tara matansa da 'ya'yansa, ya shirya abinci lafiyayye mai daɗi, a ci, a sha, a godiya ga Allah. Sai ya tashi ya ce, "Hajiya, ki yafe min abin da ya gabata gare ni tun daga bara zuwa bana. Ke ma ki yafe min, ke ma ki yafe." Matansa huɗu duk sai nemi yafiya tsakaninsa da su. Sai ce, "Ke ma nemi hajiya ta yafe miki." Sai ta yafe. "Ke ma nemi hajiya ta yafe miki." Ta yafe. Ce yara kowa ya nemi yafiya tsakani. Sai ce, "To, mun yi ɗamaran ciyar da dukiyarmu da lafiyarmu da lokacinmu da damanmu a cikin wannan wata mai albarka na Ramadan, mu shiga muna waɗanda an gafarta mana don mu ji daɗin yin aiki." Ashe yin aiki a cikin azumi tattalinsa ake yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Allah maɗaukin sarki ya ba da umarni, ba wani wadda bai da abin da zai ciyar cikin azumi. Annabi ya ce wadda ya ciyar da mai azumi Ya yi buɗe baki, ya shayar da shi da abin da zai yi buɗe baki bayan ya kai azumi, Allah zai ba shi lada kaman wannan azumin da mai azumin da ya ciyar ya yi, ba tare da an rage masa komai ba. Kaga wanda ya ciyar da mutum ɗaya da azumi, ya yi azumi, yana da azumi biyu. Wanda ya ciyar da uku yana da azumi uku. Wanda ya ciyar da 10 yana da azumi 11. Ina ga wanda ya ciyar da 100? Ina wanda ya ciyar da 1000? Ka tafi Mamlakatar Arabiyyar Saudiya, ka yi mamaki in ka je umara ta Ramadan, yadda mutane ke cire dukiyarsu, komai nasu su ciyar. Don me? Don neman lahira, don neman aljanna. Saboda haka ina kira ga 'yan uwa musulmai, kun ga akwai jihohi na arewa nan waɗanda har bajet sun yi. Don me? Don ciyarwa a cikin azumi. To mu ma a gidajenmu yadda muke ciyarwa, ka je ka ga masallatai an cika shi da abubuwa na abinci mai daɗi, mahaɗar jama'a haka. To Allah maɗaukin sarki ya ce, "Liyunfiq zu sa'ati min sa'ati, wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah." Wadda Allah ya yalwata masa dukiya ya ciyar cikin dukiyar nan tasa iya ƙarfinsa. Wadda Allah ya ƙuntata masa wadatarsa, shi ma ya ciyar gwargwadon yadda Allah maɗaukin sarki ya bashi. Kun ga mu musulmi ba ci ma zaune kenan. Mai kuɗi da yawa ya ciyar iya ƙarfinsa. Wadda Allah ya ƙuntata masa, wataƙila Allah ya hore maka koko za ka dama lafiyayye na gyaɗa, a zuba masa suga, ya ji suga, ka fitar da shi ga jama'a su sha. To wadda Allah ya bashi kuɗin zuma, ya yi kofi kofi na zuma ya raba, ya ciyar iya ƙarfinsa. Ka ciyar iya ƙarfinka. Duk wanda ya dan Allah, ranar tashin kiyama kuma zai ɗauki sakamako cikakke. In giwa ta yi gudu cikin jeji ta ture itatuwa, zoma ya gudu ya kare 'yan ciyayi, da yamma kowa zai hutun gajiya ne. Saboda haka azumin Ramadan lokaci ne, 'yan uwa musulmai, da Allah maɗaukin sarki ya ce, "Shahru Ramadan allazi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayyinati min alhuda wal furqan." Wata Ramadan wata ne da aka saukar da Alqur'ani a cikinsa. Tunda an saukar da Alqur'ani a cikinsa, kuma muna karanta Alqur'ani a cikinsa, ana karantar da mu karatun Alqur'ani nan da muke yi ciyar da dukiya ne don ɗaukaka addinin Allah, yadda ake karanta Alƙur'ani a wurare kamar yaya. Ba farau ba ne. Imam Muslim ya rawaito hadisi, Fatima yar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ta ziyarci gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi rahama yana zaune da matansa, yana karantar da su alheri, yadda ake ci, yadda ake sha, yadda ake zamantakewa, yadda ake dafa al'umma. Sai ga ta ta shigo, suna ce tafiyar ta irin tafiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ta zo, sai Annabi ya mata sirri, suka ga tana kuka. Aka jima ya sake kiran ta mata sirri, sai suka ga tana dariya. Aisha ta tambaye ta, "Babanki ya miki sirri kin yi kuka, ya miki sirri kin yi dariya, me ya faru?" Ce sirri ne, da yana son kuje da ya faɗa dukanmu. Sai da Allah ya karɓi rayuwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Imam Muslim ya rawaito hadisin, sai Aisha ta je ta sake tambayan Fatima, ta ce, "Sanda ya mun sirri na farko, ya gaya mun ne duk shekara Jibrilu na zuwa su yi bitan Alkur'ani da azumi, su yi fassarar Qur'ani. Wannan karon ya zo mun yi mun sauke, ya dawo na biyu ya ce mu ƙara, sai nake zaton watakila bana shi kenan." Da wannan ya nuna mana sunna ne a karanta Alkur'ani a fassara shi a cikin Ramadan. Don me? Don a samu ɗaukaka da lada. Matanmu da suke aikace-aikace don ciyarwa, to mu yi iya ƙoƙari jama'a, 'yan uwa musulmai, muna kira ga masu dukiya, ga masu hannu da shuni, su dafa wajen ciyar da talakawa a masallatai, ciyar da talakawa a aika musu gidajensu, ciyar da talakawa a dafa a kai wuraren haɗuwa. Matasa, ka shirya yadda mahaifinka zai buɗe baki da abu mai kyau, zai yi safur da abu mai kyau, ya maka addu'a, Allah maɗaukin sarki saka da alkhairi. To ka jefa ka caɓe. Muna fata yan uwa matasa za su yi ƙoƙarin shirin yadda iyayensu za su yi buɗe baki, su ci lafiya, su sha lafiya. Allah ya mana albarka. Allah maɗaukin sarki ya sa muna cikin masu rabauta a wannan wata da ciyarwan Da aikace-aikace na alkhairi. Ubangiji Allah, ka haɗa mu akan alkhairi. Ubangiji Allah, ka ƙara albarka ga jagororinmu, ka sanya albarka gare su. Yadda malam ya raba masu tafsiri a cikin Najeriya da wajenta, Allah ya sa mu cimma nasara cikin wannan wata na Ramadan. Kowa inda aka tura shi ya dawo lafiya. Allah ya ba mu gagarumin aiki, Allah ya ba mu dafa marayu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Al-Irshad, shirya daga Allah mai rabo ka ɗauka.